كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum 'yan uwa musulmi. Yau muna da 19 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 10 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. Kafin mu je da zuwa ga tafsirin mu, akwai baki da muke da su guda biyu. Kamar da na gama kuma akwai shugaban Ahlus Sunna na Europe gaba ki da wato ƙasashen Turawa da zai kawo mana ziyara nan, zai taso tun daga Ingila zai taho nan. Idan radda zai zo da mu sanar da ku insha Allah. Akwai Anas Taufik ma daga Ghana, shi ma dai hawa jirgi dai zuwa duk da ina jin rana ɗaya da su zo insha Allah, da mu sanar da ku. Yanzu wanda muke tare da shi a nan, mai yiwa shi ba ku san shi ba, amma ma'aifinsa idan aka gaya muku kowa ya san shi. A zaton ku wane ne? A zaton ku wane ne? A'a, ko ba ni gari kawai da Allah mu wuce. Wadda ya fara gwagwarmayan kafa Izala shi kadai, ya je nan wazi a jefe shi, ya je nan a zage shi, har aka sama har waɗansu suka zo suka zama mataimakansa, amma da shi kadai yake tun yana soja. ‘Yan ɗari ko suka dinga makirci, ya za a yi soja riƙa wa'azi? Ai wallahi in ya cire uniform ɗin, in ya isa ya cire uniform ɗin mana, sai ya cire. Wa kenan? A Sheikh Ismail Idris. To ga ɗansa Sheikh Huzaima, shi kuma Ismail Idris ya kawo mana ziyara. Yanzu ina jin daga nan zuwa 'yan mintuttuka in ya ɗan yi jawabinsa dai koma dai kama hanya zuwa Jos. To muna fata da ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Wala duk wanda aƙida ta haɗa mu da shi, ko da akwai ɗan wani saɓani na fahimta, mu yana na a matsayin ɗan uwanmu. Idan kuka duba su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Abu Hanifa, suna da saɓani, amma saɓaninsu akan furu'u ne, abin da ya shafi fiƙi, amma wajen aƙida duka ɗaya suke. Sai yasa dukan suka ce Allah yana sama. Dukansu. Wannan ita ce aƙidar Imamu Shafi'i, ita ce aƙidar Imamu Malik, ita ce aƙidar Imamu Ahmad, ita ce aƙidar wane ne? Imamu Hanifa. Kuma dukkan sun yadda manzo Allah da ya mutu kuma ya mutu. Kuma duk sun yadda ba a neman taimakon wani in an zo faɗuwa ko an shiga musiba. Wannan babu saɓani tsakanin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allahu akbar. Amman
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله. أإله مع الله. أإله مع الله. قليلا ما تذكرون.
Allahu akbar. Ina ga wannan aya kan yanzu kowa ya san fassaranta. Wa in tad'uhum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Qul la amliku li nafsi.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Qul innahu lan Yujirani min Allahi ahadun.
إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Qul inni
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Ina ga waɗannan ayoyi ba sai mun fassara muku, duk kun sani. Tauhidi ya zauna, aqida ta zauna. Allah mun gode maka. Walillahi to.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
A to ni man ƙara ɗaya mana. Wala qad uhiya ilayka wa
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك.
La in asharakta.
لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Duk kun san waɗannan ayoyi. To Allah ya muku albarka. Ina ga ya kamata mu gabatar da baƙonmu ko tun da kan hanya yake. An gane? Wallahi wani abun mamaki, malamai yanzu da yawa a ƙasar nan sai su bugo mu ce, malam, muna fa hanya, muna zuwa, muna jira, muna jira mu gama tafsirin cikin Ramadana ne mu zo mu yi goron sallah. Bauchi za ta cika. Kafin gabatar da shi, wannan dan sanar da jami'an tsaro ne. Jami'an tsaro na farar kaya ku ji, masu sa uniform ku ji, gwamnatin Bauchi ta ji. Akwai waɗanda suke son tada hargitsi da tada fitina. Na faɗa ne kowa ya sani. In abin da suke son su yi, tun da ba su cimma buri ta wajen gwamnati ba, to suna ƙoƙarin su haɗa kan jahilai wai su yi zanga-zanga, wai su nuna su masoya annabi ne, dole sai an hukunta ni. To in dai a Bauchi ne kuka ce za ku yi, to ina jin ga fili ga mai doki. Amma dai mun haska jami'an tsaro. Yawa, mun haska jami'an tsaro. Yawa, zanga-zanga a Bauchi? A'a, a'a, kullum in ka ji labari kar ka gaskata shi 100%, kar ka karyata shi 100%. Ka san shi shaɗan kullum yana ingiza mai kan turuwa. Shaɗan ya tada fitina, bayan ya tada fitina ya halaka mutum, ya ƙarshe ya ce menene? Wala talumuni.
ولا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
To ka kai tsaye da shaɗan kenan yake. In ya ingiza ka tada fitina, ka auka cikin fitina, cikin musiba, ƙarshe ya ce a'a, kar ka zarge ni, ka zargi kanka. Ba zan iya tsamar da kai ba, kai ba za ka iya tsamar da ni ba. Saboda kan nan shedan dai iya ingiza su, saboda su yanzu hankalinsu a tashe yake. Sun nemi su yi amfani da gwamnatin Bauchi. Gwamnatin Bauchi ta gano su, ko ba gane ba ne? Don ta gano su. To yanzu suna so su yi amfani da tsageranci, su zuga wawaye su yi zanga-zanga. Zanga-zanga kan me? Inda abubuwan da kuka yi na kafurci da ana zanga-zanga, da yanzu babu Najeriya. Wallahi da babu Najeriya. Tunda ku gashi nan ma a rubuce ne a littafanku, kuma ga bidiyo ɗinku da kuke faɗa. Shehune su faɗa a Ghana, waɗansu a Najeriya su faɗa, gashi nan duk muna ji. Kwanan nan ma wani ya fito ya walakanta manzon Allah daga Ghana. Ya ce manzon Allah ɗin sallan da ya ta shekara nawa ne? Ce shekara nawa ne? Ya ce bai wuce sallan da ya ta shekara nawa, 20 da wani. Ya ce ni na shekara 70 ina yi. Ya ce manzon Allah ma nawa ya musulantar? Nawa ya musulantar? Ya ce kai population ma da Makka ma lokacin da manzon Allah yake, ya ce mutum nawa ne? Ya ce ni yanzu a baki na mutane su karɓi la ilaha mutum nawa ne? Ce miliyan 10 aka ke bari.
Akwai wulakanta manzo Allah da ya wuce wannan? In ka shekara 1000 kana sallah, sallan wa ya zo da ita? Manzo Allah ko? In bai zo da ita ba za ka samu har kai wani? In mutum biliyan nawa ne ma suka karɓi la ilaha illallah muqaddara a bakinka, wa ya zo da la ilaha illallah? Kai ka zo da ita? In ce manzo Allah ne. To me za ka yi ka wuce manzo Allah kana cewa wai shekara nawa yana yi? To gashi na bidiyo, me yasa ba ku hukunta shi ba? Ko ba ga bidiyon wani ɗan ɗariƙa ɗan Tijjaniya ba ya ce wallahi ko manzo Allah ce kar mu maulidi, wallahi sai mun yi. Ba bidiyo? Ba wulakanta manzo Allah ba ne? Ka ce ko ya hana ku sai kun yi? O, ku ne kuma yanzu kuke cewa wani ya wulakanta manzo Allah? Ai gwamnati ma an ta biye ku, ta biye muku, ai ta yi hauka. Mu hakurin da muke yi da ku, ku walakanta annabinmu, ku walakanta Allahnmu, Qur'anin ma da muke da shi kuka ce kuna da abin da ya fi shi sau 600,000. Ko ba ka ba ne? Waliyin ku Shehu Ahmad Tijjani ya ce tun daga Annabi Adam har zuwa tashin kiyama duk wani waliyi ya take shi da kafarsa. Ina sahabbai suke? Ina su Abubakar, ina su Umar? Duk ya take su kenan. Duk wani ba haƙuri muke yi saboda kowa na da yancin addininsa. Ku ne yanzu ku ta ku yi zanga-zanga. Zanga-zanga kan me? Ku fito ku yi. Ku fito ku yi.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولينا، هو مولينا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ga Allah muka dogara, amma dai ni abin da nake da yaƙini, ko za su yi zanga-zanga ba mai zuwa anguwan nan. Wallahi ba za su zo ba. Wallahi ba za su zo ba. Ai kare ya san gidan mai babban sanda, su zo mana.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Shikenan, wannan ita ce ka'idar da muke bi. Allah ce faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Duk wanda ya ganganci auka muku, Allah ce ku auka masa.
واتقوا الله.
Wannan ita ce ka'idar mu. Yawa.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Shikenan, Allah yana tare da masu takawa ne. Yawa. Amma dai na san duk abin da su je da akan titi can ba mai zuwa unguwan nan. A wallahi ba za su zo ba. Yawa. Yawa, ba za su zo nan ba. Ai da su zo tuni da sun zo. Ai sun yi ta taba gwadawa ma. Ba nan suka gudu suka bar mashinan su ba ne? To me yasa ba su dawo ba? Hatta kalmar suka bari wajen su fi 100 na ma aka dinga ɗiba. Su zo mana. Ai kare ya san gidan mai babban sanda. A mu ba dami mu sake wani mana sakiya, da Allah zo, da Allah ku zo. Duk guban shirkan da ka sha, wallahi mu da mi maganinta. Wallahi da mi maganinta. Wannan babu ja ba, wannan ba wallahi ba da wasa nake gaya muku ba. Yawa. Idan gwamnati ba ta tsare ku ba, hukuma ba ta tsare ku ba, mu da mu tsare ku. Wannan yana ka'ida, wallahi mu da mu tsare su. Da mu tsare su.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا، إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
وقالوا Shikenan. Malam Khuzaima, ina gabatar da kai Ismail Idris Al-Mu'assis. To, to.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا إخوة، أحييكم بتحية الإسلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na yi mufaji'a ku da ziyara.
Mun gode.
Na fito Adamawa irin wannan ziyara, domin kun san duk inda za mu taka damuwar mu aƙida. Ba na iya wuce Bauchi, kowa yana zuwa wajen malam, ni in wuce kai tsaye. Tsakanin da Allah na ci mutuncin aƙida.
Mun gode.
Kowa na zuwa bare ni?
Bare kai.
Wai aka ce
Bare wani kai gudu.
Aka ce wai wani ya yi rawa bare ɗan makaɗi.
Gaskiya ne.
Malamin mu ne. Tsakani da Allah, sama da shekara kusan 20 kusan a nan Bauchi na kammala sanawiya. Tun lokacin bai san da ba, amma ni ina bibiyan karatu. Ba na wuce nan da masallacin Gwallaga da sauran masallatai na Ahlus Sunna, domin uquwa al-islamiyya ya fi komai, ya fi uquwa ta jini. So da yawa za ka ga ɗan uwanka gashi uba ya haɗa ku, ko kuma mahaifinka shi ya haife ka, amma za ka iya tunanin ka kashe shi. Kun san me yasa?
Aƙida.
Ba uquwa al-islamiyya. Wani mai arziki a Jos ya tara arziki, amma 'ya'yan shi suna so su kashe shi. Kana ga me aka rasa a wajen?
Aƙida.
Amma wanda yake son ka na aƙida, ko me za ka yi ba zai iya cutar da kai ba.
Gaskiya ne.
Yanzu so da yawa za ku ji ana danganta mu da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Me ya haɗa mu? Zamanin mu ɗaya ne? Zamanin mu ba ɗaya ba ne. Amma sabila da aƙida ta haɗa mu, yau sai a ce maka ba wahabiye. Sabila da inda ƙafar ta farko ta taka, to na biyu ma zai zo ya taka wajen. To shi yasa aqida wacce take matso da nesa ya dawo na kusa shine aqidatu tauhid, wanda kuma annabawa sun yi tarayya a kansa, kuma ba a wasa da ita. Tunda in ka duba Suratul Nahl aya ta 36, Ubangiji ya ce: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Mun aiko annabawa ɗaya ɗayan su, kuma kowanne damuwansa ya kore bautan gumaka, wani wanda ba Allah ba, ya tsaye da bautan Allah shi kaɗai. To Allah ya yi maganganu da dama, annabawa kowa ya zo aikin shi kenan. In kun yi muraja'a tun daga sura, in ka duba Suratul Zukhruf aya ta 26, haka suratul Maryam aya ta 48, in ka je Suratul Anbiya aya ta 25, haka in ka je Suratul Maryam, wannan Ibrahim aya ta 10, da wani abu da ya shafi Suratul Shu'ara da Suratul Nuh. Haka in ka duba Suratul Hud aya ta 50 da Suratul A'raf in ka duba aya ta 70, duk abin da Allah yake magana kenan, alakan annabawa su daidaita ayyuka domin bautan Allah ɗaya ɗayan shi. Haka Annabi Ibrahim kusan shine uban masu aƙida. In ka duba Suratul Anbiya tun daga aya na 50 da irin gwagwarmaya da ya yi har aya na 71 ko 77, to za ga duk irin gwagwarmayan Annabi Ibrahim alaihi salam da irin abubuwa da yake. To in ka ce zamanin Nuhu ya yi nisa, zamanin abin nan Ibrahim ya yi nisa, zamanin Salih ya yi nisa, to wa ma Muhammadin illa bi qaribin. Annabi Muhammad bai zo ba sai kusa da mu. Kun tuna an jefa annabi a Ta'ifa, jini daga tsakiyar kansa har dunduniyarsa, duk akan menene? Aqida. Yau gashi muna wannan rana. Kun sani so da yawa ko da masu bin handle ina a Facebook, ina ce muku galibi abin da ya kwantar da malamai yanzu ba sa magana akan aƙida, suna so ne su samu mabiya, ba sa so a ce wai kana faɗa da wancan. Kun fahimta? Sabila da in za ka yi magana kan aƙida, dole ka yi faɗa da kowa, hatta a cikin gidanka sai ka yi faɗa da kowa. Shi yasa Allah subhanahu wataala da yake ya san wannan aqidatu tauhid din, shi ya aiko annaba kan shi, sai ya ce: "Wa anzir ashiratakal aqrabin."
Sabila da ya san za a iya fito mai ta gida, ya ce ka fara da gidanka. Hikimar kenan. In kun tuna Ummu Jamil, ita take bi kwaro-kwaro, kwararo kwararo ko? Ku yi haƙuri, Hausar ba ƙarfi. Kwararo kwararo.
Titi titi, layi layi.
Tana faɗa ta ce ɗan uwan mijina ya riga ya zama mahaukaci, karo sare shi. Kun san hikima abu? Idan aka ji maganar daga gida ya fito, za a yi sauran ɗauka a ce ƙwarai ɗan uwan shi ne. To shine Ubangiji hikima shi kenan, ya ce ku tallata a gidanku kafin ku je waje. To wallahi ƴan uwa, aqida ta tauhid shine komai. Malam yayi ƙoƙari. Kusan bai in gaya muku, tun rasuwan malam, Allah ji kanshi, malam wannan malaminmu, ina kallon shi irin gwagwarmayarsu ɗaya. Me yasa? Duk mutumin da kaga yana gudun duniya, to zai aikata abin arziki, kuma bai tsoron wani. Ko yana tsoro? Mawaƙi ma ya ce mai tsoro ba shi zama kowane ne. Kuma ba yadda za a yi ka haɗa gudu da susar ɗuwaiwai, ka ce za ka yi da'awa amma kuma idanuwanka suna kallon wani waje, kana son wani abin duniya. Ina yaɗa bidiyoyi na malam, zaka je na cewa wallahi duk wanda ya sa son duniya a gaba ba zai iya tallata sunna ba. Ya ce ni na bar aiki na na kama wa'azi, wasu kuma suna wa'azi domin su samu aiki.
Bar magana. Malam, ka yi kusa ba. Akwai magana a nan.
Haka ne.
Akwai magana a nan.
Wato kamar yadda na gaya muku, aƙida ta tauhidi ita take mayar da 'yan uwa su zama 'yan uwa. Kun fahimta? Shekaran jiya na ɗan yi bayani akan da'awar malam da kuma maganan shi da ya faɗa ake ta cece ku ce a ciki. Na ce sai na ɗan ba da labarin Abba Aji, Allah ya ji ƙanshi. Fahimta shi sunna. Wani sa'in malam ya je Maiduguri, aka ce mai Malam Sama'ila ya zo Maiduguri. Wasu ɗalibai ne suka gayyato shi, sai sauri ya je samu malam, suka daɗe suna tattaunawa shekaru da yawa. To daga nan ya fahimci sunna, sai ya zama bai ce yana ƙungiyar Izala kai tsaye ba, domin lokacin ma ina ga Izala ba ta fito ba. Amma kuma malam idan ya je Maiduguri ba shi da gidan sauka ya gidan shi, amma kuma baya tare da ƙungiyar Izala. Sabila da ita ƙungiyar Izala wannan maslaha yasa aka kafa ta. Inda ba dan maslaha ba, wataƙila ba za a kafa ta ba. So dai akwai malamai waɗanda suke bincikan tarihi da su ce maslaha yasa aka kafa ƙungiyar Izala, amma ba wai shi kanshi malam ya san ƙungiyar za ta zo ta zama a yau ba, kamar yadda muke fama a yanzu. Damuwar mu a bar a dawo a karantar da sunna, a bar bibiyan siyasa da sauransu. Kamar yadda ƙungiyar yanzu za ku je mambarinta ya dawo, muna ta mai addu'a Allah ya sa ya dawo mambari kamar da wasu sunna kamar na da. Sabila da akwai wani abu, duk abin da aka yi a mambarin ƙungiyar Izala mu zai taɓa. Kun san me yasa? Za a ce a kan wannan aƙida Sheikh Ismail Idris ya bar ƙungiyar, kuma ba haka ba ne. Amma su manya 'yan siyasa da wanda suka daɗe da shekaru, su sun san waye malam, sai dai su yi ta kallon malaman haka, amma sun san waye malam. Cikin shugabannin ƙasar nan akwai malaman da suka je musu, suka gama maganganunsu, sai ce maɗaya, ya ce ni malaminmu ne a soja, don Allah mun san halayen malam, amma ku ku gyara halayenku.
Sako ya isa. Ba ya ga ƙara ba, sako ya isa.
Wallahi lokacin da na ji an ce wai za a yi muƙabala da malam, ni na san Bauchi garin sunna ne.
Shekara 30 an yi wani wa'azi a nan 1989 a wannan kasuwar menene? Eh? Tashan Babayo, lokacin fili ne wajen. Malam Sama'ila shi wa'azi na ƙarshe, hadir ya za a yi ruwa, ya ce a tashi. Wanda suka yi wa'azi akwai Malam Usman Imam, Allah ya ji kanshi. Akwai Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kanshi. Akwai Malam Jafar Mahmud, yana yaro, Allah ya ji kansa, ya yi magana kan Shi'a da Malam Yawo ya ce Bauchi ba garin ɗarika ba ne. Ko shi wannan ɗan uwan namu, ai Baucin bai karɓe ta ba, da ƙafa shi ya gudu ya bar Baucin. Wallahi duk malamin da ya samu garin shi bai barin garin, bai barin garin. Ba ɗarika a Bauchi, wallahi wallahi ba ɗarika a Bauchi. Shi yasa
Bauchi garin sunna ne ba.
Babu inda za ga mutum ya masala sunna saurayi kamar nan Bauchi tun wancan lokacin. Wallahi to shine da aka ce an kira malam muƙabala, na yi ta mamaki. Na ce to kun san tsoro na? Na ce to ni na san dai waye ɗan ɗarika a Bauchi. Farko abin da ya ban tsoro, na ce to lallai za a haɗa baki da lalatattun Ahlus sunna. Abin da ya zo min kenan. Don kuna nufin da ɗarika ce a nan wajen, kana ga akwai abin da zai hana wannan abu? Wallahi da ba abin da zai hana wannan abu. Amma Bauchi garin sunna ne, in ka ga irin su malam sun sha wahala, to Ahlus sunna lalatattu da bakinsu. To wannan kuma jarabawa ce ba yadda za a yi. Jarabawa ce ta zo ba yadda za a yi. Sabila da Nigeria an riga an karɓe ta, an riga an karɓe ta daga hannun 'yan bid'a da 'yan shi'a. Tunda yanzu ga 'yan bid'a duk matansu, duk manyan in ɗan bid'a ya cika ɗan bid'a, ba ka ganin matarsa ko 'ya'yan shi da hijabi. Amma yanzu gaba ɗaya matansu da ga da hijabi.
An canza su ne sani ba.
An sun riga an karɓi. To wannan nasara daga Allah ne ba, ba fa ɗari fa.
Babu ta.
A Najeriya babu ita, da'awa ce a baka an gada. Ni na zauna da su kusan manya-manyan 'ya'yan manyan abokanmu ne, sabila da karatu ya haɗa mu da su. Wasu 'yan uwantaka na yare ya haɗa mu da su, 'yan uwantaka na iyaye ya haɗa mu da su. To shi yasa zaka ga da 'yan shi'a da 'yan ɗariku kowa hijabi yanzu. To wannan nasara daga Allah yake, ba nasara bace namu. To me na faɗa da mutum bayan ka riga ka ci riba kan shi? Duk wannan abubuwan da kuke gani hargowar nan ku ana yi ne domin a nuna abin bai mutu ba. Kun gane? Ana yi da gayya ne, ana yi da gayya ne a kar mai mu nuna an mutu, a taso a yi abin.
Kuma bayan an mutu din fa.
An mutu. Ina tuna wani kasa na malam da yake magana, yake cewa wallahi suna cewa ya mutu lokacin suna mai ƙarya mutuwa. Ya ce na san ko na mutu ɗarika da shi a daga mutuwa. Kwata-kwata ya yi wannan abin bai fi wata 2 bai bar duniya. Sun yi ƙaryan ya mutu. To amma sai fito masallaci ya ce to ko na mutu na san ɗarika da shi'a ba za ta dawo ba, kuma akwai almajirai wanda za su yi ta yaɗa wannan da'awa.
Ga muna. Ga muna.
Allah ya saka muku da alkhairi ba. To ya ƴan uwa, wa'annan mushrikai inda za su taru insukum wa jinnukum ala an yadurru ahadan la yastati'una, da za su taru aljanunsu da mutanensu domin su cutar da ku, wallahi ba za su iya ba, illa bi shay'in qad katabahu Allah, sai da abin da Allah yayi zai same ku. Ba wanda ya isa ya dauran wani sai lokacin shi yayi. Ba wanda ya isa haba ƙarya ne a ce abin da ba Allah bai zo ya rinjaye akan abin da Allah da manzansa suka shar'anta. Malam, in kana bibiyan social media, duk malaman sunna sun goyi bayanka. Duk wanda kaga yayi maganan banza to lalatacce ne. Ah, haka ne.
Waye bai goyi bayan malam ba? Kuna da abubuwan a social media. Sheikh Muhammad Sani ya fito ya yi magana. Ya ce na ji wani a Bauchi, ya ce to ni bai in gaya muku abin da ya faɗa gaskiya ne. Magana kuma da ake gaya mun wai na uslubi, uslubi, ya ce ni ban sani ba, na yi bincike. Hankali na tashi da na ji za a yi muƙabalan nan, to ina ganin maganan Sheikh Dr. Disina sai hankali na kwanta. Sabila da yaɗawan da ake ana nuna kamar Ahlus sunna ne, hadda su za a haɗu a ci mutunci.
Gaskiya ne.
Ka gane? To ina ganin maganan shi sai na ce alhamdulillah. Sai na yi rubutu na ce to duk wanda kaga ya Ahlus sunna ya je wannan zaman, to wallahi mutumin banza ne. Yanzu bakin da suka zo ina bibiya, ina mutaba'a, bakin da suka zo nan wajen, ai malam bai kira su ba, amma sun zo sun yi da fifi a nan wajen. Na yi rubutu na ce alhamdulillah, matasan Ahlus sunna kansu ya haɗu. To kaga duk abin da za a faɗa na aƙida ba za su yi wasa da shi ba. Na sha faɗa na ce an gane aƙida, abin da yake ba mu wahala daga cinikayya sai aure. Abin da yake ba mu wahala kenan. Har yau ba mu fahimci wa'annan wajen ba, cinikayya da aure shi yake ba mu wahala, amma aƙida kan an riga an wuce wajen. Da ɗan saura ko? Gaskiya ne. Sabila da wannan abin da malam ya dago sai kaga kaman ba taɓa da'awa ba. Tauhidin rububiyya ne aka fara zagi. Sabila da magana na farko, malamai sun yi kwanciya an bar karantar da tauhidi sabila da a samu duniya.
Gaskiya ne. Kuma tauhidi
To tauhidi duk yadda kace kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi sahabbansa ba.
Wane mutum?
Ba za ka yi Ubangiji da ya halicce shi ba, tun da shi ya san me yasa ya halicce shi. Amma me yasa kuke kyamatan mai ya zama bawa kuma shine cikarsa burinsa? Ku tuna ba abin da Allah yake gaya mai ahlul kitab, yace lan yastankifa al-masih an yakuna abdan lillah. Yace shi Annabi Isa baya kyamatan ya zama bawa a wajen Allah. To dan me ku kuke kyamatar mai? Dan me kuke kyamatar mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama bawan Allah? Wannan akwai zaluncin da ya kai wannan? Yahudawa da Nasara sun kafurta sabila da Yahudawa suna kaskantar da annabawansu, Nasara suna ɗaukaka annabawansu. Sai Allah dai ya haɗa su ya ce wa'annan mushrikai kuma suka kafurta. Abu Talib, wallahi duk sanka da annabi ba kai shi ba, amma so ne ba da'a.
So ne ba da.
So ne ba da'a.
Irin son mutanen ka kenan.
So ne ba da'a. Baka bi shi ba, baka bi shirya shi ba. In ya ce ayi kaza ka ƙi. Kai har shi da kanshi a cikin kasidar shi yake faɗa, yake cewa da ba dan kar a ce na bi addinin yara ba, ai na san ka kai aminu, kai mai gaskiya ne. Lawajadtani sam'an bi zati yaqin. Yace da na maka da'a akan abin da ka zo da shi. Kaga ba da'a. Shi yasa duk inda Allah zai kira wannan abu sai ya ce man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim. Man yuti rasul faqad ata Allah. Da'a, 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 da'a ita ce soyayya. Ka bi da'a, ya hana abu kana so ka bari, yayi umarni da wani abu baka so ka bi, sai ka zama cikin mutanen da za su zauna tare da Annabi a Darus Salam. Amma duk wayannan abubuwan da nake gaya muku fakewa ne da guzuma a harbi karsana. Ha, wani irin son manzon Allah ne haka? Ni na faɗa na ce wallahi da sun kama malam an samu dalilin kama su. Mutum ne zo ya kara ya ce wane yana ɓata addini, shikenan sai a fara interview da shi, kai me ka faɗa kan addini?
Gaskiya ne, kuma ya gaba, kuma ya gaba.
Ha, yanzu ka duba Yaqudatul Farida, Shehu Ahmad Tijjani ya ce yana da matsayin annabawa 40 bi ghairi ribatin. Ya ce kai ba kokonto a ciki. Mala ya kawo Salatul Fati, Salatul Fati a cikin Jawahirul Ma'ani. So da yawa fa wannan Salatul Fatih da kuke gani suna batar da ku ne, amma ba annabi aka na mai magana ne, ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sabila da fasila da aka kawo na lilfati lima ughliqa, Annabi Muhammad shine Khatim. Wannan kuma wanda ya yi salatul fati kuma shine alfati. Misali fa, annabci ya buɗe bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ina mutaba, ban taɓa jin fassarar nan ba sai akan Sheikh Isma'il Idris da ya zauna da Abdul Hakam Muntaka a Zaria.
Na sani, ni a gaba na aka yi.
To sai ya ba Abdul Hakam da hikima. Abdul Hakam ya ce, "Ka kawo min kuskure a cikin salatul fati." Sai ce ba ta da taslim. Kaga bai tsaya cewa ba ta Annabi ba ne ma farko tukunna. A ya zai ba akwai nakasu. Yayi ta hayaniyan shi, ya ce ai addini ma akwai nakasu, tun daga maganar Sayyidina Umar. Aka yi gaba, aka yi gaba, malam can sai malam ya jiyo mai, ya ce salatul fati ka kama ita a cikin Siya'u Sitti. 1980 aka yi muƙabala a Zaria, filin Babban Dodo. Sai ya ce kuma salatul fati banda wannan kuskuren ba ta Annabi ba ne, ta mai magana ne. Dalili kuwa ya kawo fasla ya rarrabe Muhammadu Rasulullahi da wannan. Ranar da na sa muƙabala a YouTube, mutane 10,000 suka gani. Sai aka haɗa wasu shehunai suka fito suna wai za su fassara mutane salatul fati, wai an ji wani yana cewa wai salatul fati abin da aka yi tun shekara 40 su ba su ma san an yi ba. To duk wanda ya karanta salatul fati da iliminsa da saninsa ya kafirta, don ba salatin Annabi ne, kuma ana nufin wani addini ne ba addinul Islam ba. In an zage ni ne akan wannan magana, dama akan hanya nake yi. Ni dai a rayuwata ban taba ganin mahaifina ya ji daɗin duniya ba, ko da na saka ɗaya. Lokacin da ya kamata ya samu hutu, sai ya zama yana da ciwon suga da hawan jini. Yawanci wanda suka san ciwon suga a wajen shi suka san ciwon suga. Kuma da yake mutum ne dan boko, ya titin abin, ya yi dogon rayuwa da abin, ya kiyaye abin, to bai ji daɗin rayuwarsa ba. To shi yasa a wannan lokacin su yan bidiya suna tsoron su haɗu da shi, sabila da me? Sun san ba zai taɓu ba. In duk wani shaidantakanka ya fi ka san, wato in kana so ka yi rinjaye akan mutum, ka fi shi sanin abin da yake da'awa akai. To kaga kaman Zakir Naik ya fi Kiristoci sanin Bible, sai ya sa yi rinjaye akan su. Sabila da in kana mu'amala da mutum, kana so ka yi muƙabala da shi, in baka san abin da yake kira akai ba, ba za ka iya tattauna da shi ba, sabila da ba zai yadda da naka ba. Amma ya ga ka san nashi, to za ka ɗora mai abin da za ka ɗora mai akan naka ka yadda. To ya fi su ba ya sanin ɗarika. Duk wa'annan su waye wa'annan duk ba san ɗarika ba. Sa'an nan ya fi 'yan shi'a sanin shi'ar. Har yana tuna min da Ibnu Taymiyya, in a harkar ilimi ne dungu ne, ya fi 'yan bidi'a da mushrikai sanin abin da suke kira akai. To haka malam ya riga ya yi karatu, wato wanda har a yau ni ina mamaki, ba wai ina yaban shi ba dan shi haife ni, amma da ba dan ya Allah ya sa ya nutsa a filin ilimi ba, da ƴan ɗari kunnan sun yi kacar shi, sabila da suna da wani usulubi guda ɗaya, in ka bi su gaskiya za su ce baka iya larabci ba. To su malam suna komawa can, malam kuma ya fi su larabci, zai bige su kuma ya musu gyara. In kun saurari muƙabalar shi, munasabat da yawa za ga ƴan ɗari kun abin da yake ƙure su larabci, sai in ga gyara musu ma hatta wasalin. Shi yasa nake ma samarinmu wanda suke muƙabala yau a social media, nake cewa ku je ku yi karatu ta kowane irin fanni, ku san kowane irin ilimi bayan ku san addinin musulunci. Duk wani ilimi ku je ku nutsa kai, kuma ku san abin da suke kira kai. Ba za ka zo ka yi muƙabala da mutum baka san abin da yake kira kai ba, ba zai taɓa yadda da kai ba. Kuma ka san larabci, za ka yi rinjaye a kansu, kuma za su tsorata da kai. Shi yasa duk haukan ɗan ɗarika, duk haukan ɗan shi'a baya taɓa malam. Wallahi ba su taso da wannan iskancin ba sanda malam ya mutu. To kuma ikon Allah, malam yana mutuwa sai muryoyin sunna ta ko ina ta buɗu a ƙasar nan, ko ina sai ta buɗu. Ka ji nan, nan sunna, nan sunna, nan sunna. To ku zauna a aqidar ku. Malam, ina maka fatan alkhairi, ina maka addu'a da fatan alkhairi. Duk wani irin lada da Allah yake ba mutum, Allah ya baka. Karantas wanda kake mana, Allah ya sa mu yi amfani da shi. Allah ka cire mana tsoro a zuciyarmu. Duk wani hau, ya Allah, ka cire mana shi. Ka sanya mana soyayyen juna daga dunduniya, ai daga kai har dunduniyarmu. Ka tabbatar da dugadugenmu bisa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ina kan hanya cikin daren nan Jos nake so in tafi, sabila da kamar yadda na gaya muku daga Adamawa nake, kuma ina muku fatan alkhairi. Kuma na ji malam ya ce akwai zama fa goron sallah, to insha Allah da ni za a yi, insha Allah da ni za a yi, insha Allah da ni za a yi. Ina ƙaunar ku tsakani da Allah a zuciyata. In na ga Ahlus sunna ba abin da nake mai daɗi in ga Ahlus sunna. Na sha fada, ina son sunna, ina son Ahlus sunna, ina son sunna, ina son Ahlus sunna. Ya Allah ya tabbatar da dugadugan mu bisa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku yadda da malamai 'yan midiya.
A'a, ba za mu yarda su ba, ina an wuce wannan.
Wallahi akwai malamai ba sai na ambata muku su ba, damuwansu su samu yaban mutane ba yaban Allah ba. Suna ta ƙoƙari, ƙoƙari suke su, damuwansu su burge mutane. Wallahi da ina kallon su, akwai malamin da mutumina ne sosai, amma ba na son haka, sai na je yana halatta abin da babu kyau, sabila da daɗaɗa mai yan bidi'a. Mu kuma akan wannan abun akan shi muka gina, har gobe muna kan wannan aƙida. Babu yadda za a yi ka duba duk tsantsanin bincike na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, amma san da ya inganta hadisi hasan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar ganin kuna aikata wannan, kuna amfani da Qur'ani nan kuna shari'a da shi, da wasu mutane zo ba a bayana ya shirbuna al-Qur'ani ka shirbukum al-labana. Imam Tabarani ya kawo shi hadisin. Amma yau sabila da ka burge mutane, kamar yadda magana mala ya ce, su Ibn al-Qayyim, su Ibn Taymiyya, muna bin su ne, abin da suka yi daidai mu ɗauka, abin da suka yi kuskure mu bar musu. A Ibn Abbas shi da kanshi yake cewa yushau an tumtira alaikum al-hijara, aqulu lakum qala Rasulullah wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Yace za a muku ruwan duwatsu, ina ce muku ga abin da Annabi ya faɗa, kuna ce min ga abin da Umar ya faɗa. To ko da shi ne ya faɗi magana, mu ɗau gundarin hadisin mana kurin mu tafi. Shi kanshi yana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah da masu ɗora laya da waye waye duk ba sa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ka burge mutane, aqidar da ka taso da shi sai Imamu na Malik ɗin nan da sun yi sakwa-sakwa da addinin nan da ba mu same shi ba. Mala Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da kar in cinye muku lokaci, ku yi haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum. Ni dan ta'alikin da zan yi akan maganarsa, a kuɗan bashi guri ya zauna. A dan wani abu ne kwaɗe ke so ya zama kamar ta'aliki a maganarsa. Shine cewan abin da Allah ya nufa zai tabbata sai ya tabbata. Ana ƙi ana so. Domin al'umuru biyadillah, komai yana hannun Allah. Wallahi ba zan manta ba, a lokacin da babansa ma'aifinsa Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa, aka ce zai yi wa'azi a Bauchi. Lokacin Bello Kaliyar ne shine gwamnan soja na farko na Bauchi, muna 'yan yara ana mantawa. Sai aka ce zai yi a Bakas inda ta tashi nan, yanzu ne an specialist hospital yake. Lokacin kusan fili ne, ba wani gine-gine. An sa rana, an yadda zai yi, har ya shigo gari sai aka ce an hana, ba a yadda a cikin garin Bauchi ba. Wallahi adda aka nemo da magirbi. Kun san inda gidan man Alhaji Audu Mai Auduga ke, Allah ji kansa, can wajen Awala. To a lokacin aka sare bishiyoyi da itatuwa cikin kaya, haka aka yi wannan karatun da kaya da komai. Sifikan ma haka ake ɗan riƙe ta irin ta bakin nan ne, cewa dole ne sai an yi.
Aka yi shi a tsatsaye, aka zo masallacin Gwallaga tsoho inda yake da daddare. Wani an yi da yamma ne, aka zo kuma da daddare aka yi. Me yasa lokacin aka hana? Tasiri na 'yan ɗariƙu, 'yan Tijjaniya. Lokacin gwamnoni suna hannunsu, 'yan sanda na hannunsu, kowa na hannunsu, sarakuna na hannunsu, sai abin da suka faɗa. To yanzu ku tsaya ku dubi Bauchi yadda take. Don Allah, a Bauchi yanzu akwai inda za ka je ka ce za a yi karatu a hana ka? Akwai? Har anguwan Rasul Jarima za ka je ka yi wa'azi. Yanzu wannan ba darasi ba ne ga mai hankali? Radda aka yi muƙabalan gidan sarki, ina jin Malam Ya'u yana masallacin nan. Malaman ɗariƙa, bayan mun shiga da muka fito break, suka kira shi. Kuma wanda ya kira shi yana da cikin wanda ba su mutu ba, yana da rai yanzu. Ba son ambace shi saboda sirri, amma shi ya sani, Malam Ya'u ya sani. A gidan Sarkin Bauchi ya kira shi gefe ya ce, "Kai Malam Ya'u, mu fa wannan muƙabala da muka zo ba mun zo dan cewan abin da Malam Idris ya faɗa ba mu gani a littafi ba ne, wallahi mun gani ko mun sani gaskiya ne." Ya ce mu abin da ya kawo mu, ba ma son mu bar ɗan zaki ne girma. Wallahi abin da ya faɗa kenan. To yanzu ga ɗan zaki, girmansa ya wuce Bauchi, ya wuce Najeriya. Sai mu ce alhamdulillahi, sai mu ce alhamdulillahi.
قل الحمد لله.
Alhamdulillah.
قل الحمد لله.
Bal aksaruhum.
قل الحمد لله.
Bal aksaruhum.
وسلام على عباده الذين اصطفى.
Ita ma dai ta dace.
الله خير أما يشركون.
Ka karanta mun ayan da Allah ke cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله.
Bal aksaruhum.
الحمد لله.
Bal aksaruhum.
قل الحمد لله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
بل أكثرهم لا يعقلون.
Kun ji ko? Allah ya ce in ka tambayi kafirai wa halicci sama da ƙasa, sai su ce Allah ne. To tunda Allah ne, me yasa ba ku bautar sa kuke bautan wani? Me yasa? To ku musulmai da ku yadda cewa Allah ne halicci sama da ƙasa amma kuke bautansa, to qul alhamdulillah, ku ce mun gode ma Allah. Muka mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah. Allah muke bauta, ba ma bautan Shehu Tijjani, ba ma bautan Ibrahim Inyas, ba ma bautan Abdul Qadiri, ba ma bautan manzon Allah. Shine shi gaskiya ne, shine gaskiyar magana. Ga da ga ka ji aqidar ce zalla, ba ma ɓoye ta. Ita ce qul alhamdulillah, sai ce bal aksaruhum, mafi yawansu ba sani ba. Malam, alhamdulillah.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Yawwa, shine malam, ba sani ba.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Wallahi ba sani ba. Allah ce mafi yawansu, majority ba sani ba. Wallahi ba sani ba. Malam, Allah saka da alheri. Ka ɗan yi karatu minti 1, minti 2, barin raka shi tunda bakin hanya yake. Malam, Allah kai ka gida lafiya. Allah ya ji kan mahaifiyanka Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kansa. Yawa, bana mantawa, a gurguje, na tafi Lagos, Agege, a 1982. Abin da ya kai ni, na je ofishin embassy ne na Saudi Arabia. Lokacin ina so in je Saudi Arabia karatu. Na je na sauka a Agege gidan wani malamin Izala sananne wanda ake ce masa Ahmad Dan Koko.
Allah ji kansa. Kun san shi? Dan koko Agege akwai babban masallaci yake jagoranci. Na sauka a gidansa, na kwana, zan tafi Lagos, tun daga Agege ga Lagos kusan kusa suke. Sai ga Sheikh shi Ismail Idris ya zo ya sauka wannan guri ɗin. Na je na gaishe shi, muka gaisa, ce masa zan je neman makaranta ne, na rubuta application. Lokacin embassy a Lagos yake, ba Abuja ba, headquarter tana Lagos ne. In dai kana neman wani sai dai ka je Lagos. Ce masa to ina so dan je makaranta waje ne, Saudi Arabia, Jami'ar Islamiyya ta Madina. Ya ce to Allah ya dacar da kai, Allah ya sa albarka. To ba na mantawa da wannan. Ba na mantawa da wannan. Kuma gashi har na je na dawo. Kuma karatun yayi albarka. Karatu yayi albarka. Gashi muna yakan shirka da bid'a. Allah ka kashe mu akai. Allah ya saka da rai. Karatu, ayi karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا، وإن عدتم عدنا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا.
Assalamu alaikum jama'a. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin baya akwai wani bawan Allah, wani matashi da ya zo ya karanta wata kasida da abin da aka ba sako ya karanta. To alhamdulillah ya karanta, kuma ga wannan bawan Allah shi ma daga Kaduna ta so musamman ya ce zai karanta wannan kasida take da alaƙa da wannan. Amin. A to ai ba mu faɗi malam, to zaka ga suna, ai dole mu faɗi suna.
Sunana Al'amin Adam.
Sunansa Al'amin Adam, Al'amin Adam daga Kaduna. Amin wato sunan da mushrikan Makka suke kiran manzon Allah Al'amin. Sunansa Al'amin Adam daga Kaduna. Wallahi ni ban taɓa sanin sa ba sai kawai kawo ziyara. Yadda ka zo lafiya, Allah mai da kai lafiya. In ya karanta wannan kasida din, wannan abiyat din, za mu yi karatu mu kuma. Malam, bismillah, ci gaba.
Na'am. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillah.
Ina tafe da tsaraba ta kasida wadda na tsara wa malam, duba da irin ƙoƙari da ake yi wurin yada sunna da kuma ƙoƙari na kore bid'a. To wannan ya bani ƙwarin gwiwa wurin in rubuta masa kasida wadda zan yabe shi da irin aikin da yake yi domin ya samu ƙarfin gwiwa wurin ci gaba da irin aikin da yake na alkhairi. Allah kuma ya bashi iko. Na'am, wannan kasida mai suna Tajul Ulumi. Ina cewa: ja'al ghamamu yamuddu fihi salama, yas'a wa yanshuru wablahu wa rukama, huwa alimun fadinun khatirun, innahu qad jada bil ihsani amma amama, حسن التصرف تاج من هو غيثنا، أمثاله كنز نقول سلاما، يبدو لنا في الكون سرا ناجحا لنكون دوما في الورى أعلاما، تلك الفصول بدت تحيي شيخنا دكتورنا إدريس حل مقاما، تاج العلوم وطيبه مسكا عبيرا في الورى هو شيخنا إقداما. قد غاص في قعر البحور بعلمه، ضاء الزمان وصب فيه غماما. في الجود والإحسان ألقى دلوه ليساعد الفقراء ثم يتاما. كم كان ينبع في الورى ينبوعه، واللطف خادمه وقاد زماما. واسأل معاملة الكريم، واسأل معاملة الكريم إذا بدا، حق ستتأب في حساب غلاما. كم بان للإسلام صدق بيانه، في دعوة الإسلام نال وساما. ومحارب البدع التي تحبو، ومحارب البدع التي تحبو وترمي رمحها ومصيدها وسهاما. كلا وبل هي لم تكن شيئا إذا إدريس سل السيف ظل أماما. هو لا يهاب تلوثا وكذا الفرا، بالحق يصبو لا يخاف لآما. يا هبذا بحر الندى دكتورنا إدريس في التدريس صار هماما. قد زان شيمة شيخنا توحيده، قد زان شيمة شيخنا توحيده، في الفقه والتعليم كان إماما. أكرم به شيخ الزمان وبدره، وحوى فنون العلم هاك سناما. قد طابت الأيام من خيراته، إذ كان يبذل للأنام كراما. لله در عزيزنا دكتورنا، لله در عزيزنا دكتورنا، هو منبع من بوت دار سلاما. ألواحه مبسوطة وجميلة، ألقى على صفحاتها أقلاما. طوبى لأوراق أخذت زمامها، عند الكتابة لا يخاف زحاما. Wannan shine ƙarshen wannan ƙasida.
Waɗanda Malam Amin, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka, Allah ya saka. Baya yana da kyau kamar hanyoyin da Shehu Dan Fodiyo ya biyo lokacin da yake da'awa, shi ma akwai irin waɗannan abiyat, wannan kasidodi da ake yi. Amma kasidodin sun fi yi a masana a majali na tauhidi, yawa, maimakon shaksiya. An gane, duk wanda ya ta kasida to yi mana ita a babi na tauhidi maimakon shaksiya na wani. Wannan shine nasiha ta. Allah ya biya. Da yamma na yi wani darasi, na kuma ce zan maimaita saboda muhimmancinsa, saboda waɗanda suka zo yanzu ba su zo da yamma ba. Darasin da na yi na malamai ne na yamma, asalin wa malamai na yi masa, ba wa ku ba. Amma kuma Allah da ikonsa sai ire-iren ku kuma suka amfana. Amma wallahi ni purposely na yi shi don malamai ne. An gane wannan? Cewa nake yi, da yawa mutane suna maganan usulubi, usulubi, haka ne? Na ce to usulubi shi amru ne ijtihadi, ba wahayi ba ne. Kuma usulubi kowa da irin nasa, haka ne? To sai na fara gabatarwa nake cewa to abin da zan faɗa kada waɗansu su fahimce shi kamar cewa zan warware abin da na faɗa ne wanda ya jawo wannan kace na ce. A dan daɗa tabbatarwa ne ma, sai da ma na saka abin da na faɗa can kwanakin bayan. Yanzu ma bari sake samu ku ji, wanda bai ji ba ya sake ji, wanda ya kawo abin da ya kawo nan kace na ce ɗin. An gane? Madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Kun ji? Kare wata kenan. Taimakon wa muke so?
Kun ji? To wannan ne maganan fa ta kawo kace na ce. Wallahi Allah da ikonsa, lokacin da na yi maganan nan, wallahi tallahi ta fito ma ba da niyyar na yi ta ba. Allah kawai masu bakina ta fito. To ina yin ta sai na ce to kada fa aje a yanke ta, aje a fassara ta ba yadda nake nufi ba. Kaman amun wahayi, kaman ilhama, sai gashi abin nan faɗa ya faru.